Masu sauraro, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan littafin da muke karanta muku, wato littafin Matan Lens. Babi na 11. Na fara jan rigar baccinta a hankali, ta ɗago hannunta ta riƙe rigar, alamar cewa akwai wani ɗan tsaro da ya rage. Na kwantar mata da hankali, na matso kusa da kunnenta na raɗa mata. "Ki yadda da ni, Yasmin, wannan ne abin da ake kira soyayyar gaskiya." Sai ta saki hannunta, daga nan ne na cire rigar baccinta sannan na cire tawa. Muka haɗa jiki da jiki a cikin duhun gado, na ji yadda jikinta ya yi sanyi saboda kunya, amma jikina ya yi zafi. Na rungume ta sosai don in ba ta ɗumi da kuma ƙarfin hali. Ta ɗago kai ta kalle ni a cikin duhu, idanunta suna ƙirni. Ta yi murmushi a hankali, wannan murmushin ya bani dama shiga duniyar sha'awar ta gaba ɗaya. Ban jira komai ba, na manta da Fatima, na manta da gida, na manta da house mistress da kuma prefects. A wannan daren a ƙarƙashin labulen wannan bam, na zama sabuwar malamar soyayya. Kuma Yasmin ta zama ɗalibata mai bin doka da oda. Wannan shine farkon wani sabon shafi a rayuwarmu. Bayan na shiga cikin bargonta, sai na tura kaina cikin rigarta. Sannan na saka bakina na lalibe saman murfin rufaidarta da harshe na. Sun yi tsaye da su, sun cicciku, sun yi banana shape, suna ƙoƙarin zubar da ruwa. Na fara lasar gefensu, raɗaɗin daɗi ya sa ta ɗanyi tsuwa, sannan ta rarrike ni tana salati tana cewa, "Ah, Safina, ki bari dan Allah, kar ki kashe ni." Na yi saurin fitar da kaina daga rigarta. Sannan na haɗe bakin mu waje ɗaya, na fara tsotsar harshenta wanda ya sa ta yi shiru. Ina ce tana fitar da nishi sama-sama kamar numfashinta zai ɗauke. Na ce cikin raina, lallai Yasmin yarinya ce ɗan yashar, ashe duk girmanta ba ta iya komai ba. Ta yi saurin janye bakinta a saman nawa, saboda numfashinta ya fara yi mata kaɗan. Na ƙara shiga jikinta sosai, sannan na saka hannuna a ƙasan wandonta na tura yatsa na can ciki. Yasmin ta riƙe hannuna ta fara kukan daɗi tana roƙona in bari. Maimakon in bari, sai da na ɗan taɓa mata wani nama da ke gefen ƙasanta. Ni ma Fatima ce take taɓa mini nawa, kuma a wajenta na koyi yadda ake taɓa shi. Ta yi suwa tare da kukan daɗi, wanda ya jawo hankalin duk sauran ɗaliban da ke kwance a ɗakin suna bacci. Suka farka, sannan wasu daga cikinsu suka tashi zaune a cikin bunk ɗinsu suna tsammanin wani abu ne ya faru. Wannan ne ya sa prefect ɗin da ke ɗakin ta fara sace, tana dube-dube da neman abin da ya faru. Amma da yake ita ma victim ce, sai bata duba gadon da muke kwance ba. Bayan kowa ya koma bacci sai na ƙara shiga cikin jikin Yasmin. Duk da dai yanzu a tsorace take. Na rungume ta sosai sannan muka yi bacci mai daɗi. Na yi mafarke-mafarke. Mafarkin Yasmin, mafarkin Fatima, mafarkin Alhaji Baba da kuma Hajiya da mijinta. Yau na tashi sosai da tsananin kewar gida. Muna gama sallah asubahi na koma ɗakin mu domin ba na so antin mu ta gane cewa ban kwana a ɗakin ba. Da safe kafin mu tafi class kuwa Yasmin ta kawo mini break. Da kanta ta haɗa kuma ba ta yarda in tafi aji ba tare da na karya ba. Ina kallon ta ido cikin ido, amma akwai kunya ta a cikin idanunta. Ba ta so muna haɗa ido. Ni ma ban damu da sai mun haɗa ba, domin na san abin da ya faru a jiya. Bayan mun je class ne na samu discipline master. Na roƙe shi da ya kira min Alhaji Baba. Duk lambobin da na bashi sai ya gwada amma ba su shiga. Da gaggawa na bashi lambar Fatima. Kira ɗaya ta ɗauka sai ya ce mata, "Safina ce za ku yi magana," ya miƙa min waya. Na karɓa jikina na rawa na ce cikin murya mai sanyi, "Hello?" Ina jin muryarta. Ita ma kamar tana rawar jiki ta ce, "Safina, kin manta da ni ko?" Na ce mata a'a, ai ke ce tunda na tafi makaranta baki kira ni ba. Kina gida ne? Na ta sauke wata ajiyar zuciya mai nauyi sannan ta ce, "Mun rabu da babanki, case ne aka yi mai yawa tare da Hajiya." Gabana ya faɗi, zuciyata ta buga da ƙarfi, na ce cikin tsoro, "Wani irin case kuma?" Shiru ta yi na ɗan wasu sakanni sai ta ce, "Wannan ba maganar waya ba ce Safina, in kin dawo hutu ki wuto gidanmu." Na tsaya shiru na kasa gane nufinta. Shin tana nufin gidanmu babu kowa? Ko tana son in zo ne saboda ta gani? Na ajiye wayar cikin ruɗani ba tare da na samu amsoshin tambayoyin daga gare ta ba. Tun daga wannan rana ni da Yasmin muka shiga jimamin kan kalaman Fatima. Mun maimaita su, mun juya su amma mun kasa gano sahihin ma'anar kalamanta. Akwai wani abu da na ɓoye wa Yasmin, wani abu mai nauyi da ta sani da za ta fahimci saƙon Fatima. Maganar abin da Alhaji Baba ya aikata wa Hajiya, na san da tabbaci duk abin da ke faruwa yanzu yana da alaƙa da wancan daren. Daren da Alhaji Baba ya kama Hajiya da Fatima cikin halin da ba zan manta ba har abada. Sannan ya yi musu abin da ba zan iya furtawa ba. Ana saura sati ɗaya a yi hutu muna zaune ni da Yasmin ƙarƙashin wata bishiya. Ta kwanta bisa cinyata. Ni kuma ina shafa saman gashinta cikin natsuwa. Muna hira sai na ɗan bubbuge ƙafarta cikin wasa na ce, "Sweetheart, yau me kike son in yi miki?" Ta ɗan zazzaro idanuwa cikin tsoro ta ce, "A ina?" Na shafi labbanta da hannuna sannan na ce, "A cikin bakinki." Ta ce, "To wannan da sauƙi, duk abin da kika yi min ina so." Na ce, "Matsoraciya." Sannan na ɗan Duka na sumbaci bakinta sosai har sai da na ji miyanta ya shiga bakina. Sannan na ɗaga ta domin na ji har jikinta ya fara sauyawa. Ta tashi sannan na jawo ta na miƙar da ita tsaye. Muka nufi masallaci. Yasmin ta aika wasu juniors ɗebo mana ruwan alwala. Muka yi alwala sannan muka shiga masallaci. Mun yi sallar magariba da isha'i gaba ɗaya kafin mu fito. Sannan muka nufi hostel tare, muna riƙe da hannun juna. Muna tafiya a hankali muka nufi hostel, hannayenmu riƙe da juna kamar yadda muka saba. Muna hira cikin murmushi da ɗan wasa. Iska tana kaɗawa a hankali. A hanya na ce mata, "Yasmin, idan mun koma gida zan zo wajenki. Zan kuma yi miki wani abu mai daɗi, abin da na lura ba za ki iya yi a makaranta ba." Ta yi murmushi fuskar ta ta haske ta ce, "Ke dai Safina, kin cika ruɗa ni da soyayya." Ni kuma na marmasa zuciyata cike da nutsuwa da soyayya kasancewa kusa da ita. Nutsuwar da nake ji kamar ina buƙatar ta. Yasmin ta tsaya bakin ƙofar hostel ɗin tana murmushi. Amma idan ta cike da wata irin nutsuwa da jin daɗin kasancewa kusa da ni. Ta kama hannuna ta shafa yatsuna kamar wacce ke ƙoƙarin tuna siffar hannun mutum. Kafin ta rabu da shi ta dindindin. Ta na har cikin hostel ɗinmu. Antin Mafrifet ce zaune kan gadonta. Tana karanta wani littafi da muka shiga ta ɗago kai ta kalle mu da mamaki. Musamman yadda Yasmin ta tsaya har sai da na cire hijab. Na shimfiɗa zanin gado na kwanta. Anti ta taso cikin sanyin murya. "Yasmin, yau ke ce da kanki kika zo har ɗaki? Ke da ba kya shigowa ko da rana sai dan wannan yarinya?" Yasmin ta yi murmushi ta jingina bakin gado na. Hannunta a kafaɗa ta tana lallashi kamar jaririyarta. Ta ce cikin raɗa, "Wallahi ina son in ga ta yi bacci ne sannan in tafi." Anti ta matsa kusa kaɗan. Ta kalli yadda nake ta bin su da ido, sannan ta ce cikin wata murya, "Kina son yarinyar nan sosai. Ina fatan dai babu wani abu da ya shiga tsakaninku." Na ji jikina ya yi sanyi, na ɗan lumshe ido. Yasmin ta ɗan yi dariya a hankali ta ɗora hannunta saman ƙirjinta da ce, "Aiki san ba irin wannan soyayyar nake yi ba. Ni dai ina son ta ni tsakani da Allah. Safina fa yarinya ce mai rauni sosai." Anti Safa ta ce, "Allah ya sa dai haka ne." Amma kallon da ta aika mata da shi bai ɓoye shakkunta ba. Daga nan Yasmin ta ce min, "Ki kwanta ki huta mai saf." Ta dai shafa gefen kunci na sannan ta fice. Bayan ta koma hostel ɗinsu sai abokanta suka je bakin bunk ɗinta. Habiba ta ce, "Yanzu gaskiya Yasmin kin fara manta da mu. Saboda Safina, ke dai kin canja." Ta yi murmushi kawai ta ce, "Ku dai ku daina min iskanci. Safina suna buƙatar kulawa ne kawai." Ranar hutun ƙarshen zangon makarantar mu yanzu. A ranar daren hutun har sallar isha'i muka yi muna tare. A ranar hutun lokacin da za mu rabu kuwa sai kuka ya cika idona da nata. Mama da baban Yasmin sun zo ɗaukar ta. Da ƙyar aka raba hannayenmu da suke manne kamar na yara biyu da aka haifa manne da juna. Ta rungume ni sosai kamar wacce za a ƙwace daga zuciyarta. Ta ce cikin kuka, "Ki kula da kanki Saf." Na ce mata, "Ni zan yi kewarki sosai," muryata na rawa. Aka ja ta zuwa mota ta juya tana kallo na. Har suka fice daga cikin makarantar. Ni kaɗai na rage tsaye a bakin filin makarantar. Zuciya ta cike da wani irin duhu. Babu wanda ya zo ɗauka ta. Na tsaya ina jiran ko Alhaji Baba zai zo. Amma shiru, kamar duniya ta manta da ni. Sai bayan mutane sun gama tafiya gaba ɗaya ne, wanda ya kawo ni makarantar ya zo ya ce, "Zo mu tafi Safina." Na shiga motarsa cikin sanyin rai, zuciya ta babu daɗi. Lokacin da muka shiga gari, maimakon ya wuce da ni hanyar unguwarmu, sai ya nufa hanyar Galadanci. Na ce, "Ina za mu nufa ne?" Ya ce a hankali, "Alhaji Baba ne ya ce in kai ki gidan kakanninki." Gabana ya faɗi, jikina ya sanyi, cikina ya murɗa. Na ce, "Me ya faru? Ina Alhaji Baba? Ina Fatima, ina Koko? Me ya faru ne?" Ya yi shiru. Mai isa gidan kakannina. Na buɗe motar ƙofar na fito. Sannan na shiga gida, na wuce ɓangaren kakata. Ina yin sallama ta fito sanye da wata doguwar riga mai launin toka. Babbar mace wadda tsufa ya kama. Muna kama da ita sosai. Ta rungume ni kamar wacce za ta ɓoye ni cikin ƙirjinta, tana faɗa, "Kai ƴan nan, kin dawo makaranta lafiya?" Na ce, "Lafiya lau kaka." Ni kuwa na tsaya a jikinta ina jin wani irin nutsuwa ya ratsa zuciyata. Aka sako kayana daga cikin motar. Yaran gidan suka ruga da sauri suka kwaso akwatina da sauran kayana suka kai sashen kaka. Gidan kakar kuwa tsohon gida ne irin na gargajiya. Katangar gidan ta tsufa. Akwai katuwar ƙofa da ta sha fenti. Akwai zauruka, akwai sashe-sashe gida. A ɓangaren kaka kuwa akwai ƙaramin falo. Akwai ƙurya, akwai gadon ƙarfe mai rumfa irin na da. A gefen sashen ta kuma akwai kicin. Na ajiye kayana sannan nan ɓangaren kanin Alhaji Baba, inda ƙawayena Salima da Firdausi suke zaune da iyayensu. Har na shiga suka sa ihu suka taso suna dariya. Suka rungume ni kamar yau muka fara haɗuwa da juna.
Safina, ashe kin dawo? Na dawo wallahi, na ce fuska ta cike da annuri. Muna ta hira har muka manta da komai. Gidan ya cika da muryar yara, hayaniyar mu da firar iyayenmu mata. Na ji kamar wani sabon gida nake ciki. Duk kuwa da damuwar da nake ɓoyewa a zuciya. Aka gama girki aka zubo abinci. A babban kwano muka ci tare. Bayan haka muka yi wanka da ni da Salima. Na koma sashen kaka saboda in huta in kuma cire kayan makarantar da har yanzu suke jikina. Da na canja kaya na kwanta a kurya. Iska tana kaɗa daga taga. Kaka na zaune gefen tabarma tana gyaran tsintsiya. Sai ta gyaran murya. Ta ce cikin ƙaramin murya mai ɗauke da damuwa, "Kin san abin da babanki ya yi ko?" Da muke zaune a hankali zuciyata na buga, na ce cikin rawan murya, "Me yayi kuma?" Kaka ta ajiyar zuciya. Ta girgiza kai kamar ba ta son faɗa. Amma dole ta ce, "Bai gajiya da aure aure. Ya auri wannan ƙaramar yarinya wanda a sanadiyyar aurenta ne aka kai shi gidan yari." Na ce cikin tsananin firgici, "Gidan yari kuma? Me ya faru?" Kaka ta tabe baki tana cewa, "Rigima ce aka yi sosai shi da Hajiya. Wata babbar mutum." A zuciyata kuwa sai na ji duniya tamkar ta dawo ta tsaya ce. Na ji sunan Fatima ya tsaya a kunne na. Ya min zafi. Na ce cikin raina, Fatima take nufi, tana nufin wannan case ɗin da suka yi da Hajiya. Har matsalar da ta kai haka? Na ci jikina ya yi sanyi. Zuciyata ta yi nauyi. Hawaye suka zubo daga kwaran idanu. Da dare sai na roƙi Abubakar ɗan gidan ƙanin Alhaji Baba, kuma yayin su Salima, ya raka ni gidanmu domin ɗauko kayana. Muna tafiya bisa mashin ɗinsa. Ya ce, "Safina, ai babu kowa a gidan sai yayanki. Shi ma ya dawo daga makaranta ya tarar da matsalar da ake ciki." Na yi shiru zuciyata na bugawa. Abubakar saurayi ne dogo, baƙi, kyakkyawa. Yana da nutsuwa da mutunci. Tuni na fahimci yana sona saboda kulawar da yake bani tun kafin in tafi makaranta. Sau da dama ya yi ƙorafin furta hakan, amma ni nakan kau da kai in yi kamar ban gane ba. Ba wai ban san abin da yake nufi ba. Sai dai dan zuciyata ba taɓa son namiji ba. Me isa gida na shiga na buɗe ƙofar ɗakina a hankali, kamar ina tsoron zan ga wani abu. Na shiga na ɗauko kayana da kayan shafa, sannan na buɗe ƙaramin durowa inda na ɓoye wayata wadda ban bari kowa ya san da ita ba. Na saka ta a jaka a kafaɗata. Muka fita muka rufe gidan kamar babu wanda ya zo. A hanyar dawowa gida Abubakar bai yi shiru ba, amma duk hirarsa ta nuna yana ƙoƙarin rage min damu. Ina jin sa amma zuciyata tana can wajen baba. Ina neman amsar tambaya. Me ya faru har ya kai shi gidan yari? Da muka isa gidan kaka muka zauna da Abubakar a falo. Muna ɗan hira. Ya riƙe min hannu a hankali yana kallo na da idanu masu cike da tambaya da soyayya. Amma ni bana jin komai sai damuwar da Fatima ta saka ni. Na yi ƙoƙarin murmushi, amma zuciyata ta ƙi natsuwa. Ina so ya faɗa min abin da yake ɓoyewa a zuciyarsa, saboda na fahimci ya san wani abu game da case ɗin Alhaji Baba. Amma duk lokacin da zan kawo abubuwan da suka shafi gidanmu, sai ya kau da kai, kamar wanda baya son tsoma baki. Mun yi hira ta 'yan mintuna sannan na raka shi zuwa sashensu. Na koma ɗakin kaka. Da ƙyar bacci ya ɗauke ni, zuciyata na ta farfasa. Washe gari tun ƙarfe 10 na safe na shirya sosai. Na saka hijabi na ɗauki jakata na fice zuwa gidan su Fatima domin in sami labarin da na kasa samu wajen kowa. Na kira ta a waya kafin na tafi. Na ta daga muryar ta cike da farin ciki. "Safina, ashe kin dawo? Ki zo don Allah in ganki." Na sar ɗan sahu don ya kai ni Rijiyar Zaki, unguwar iyayen Fatima. Ita ce ta yi mini kwatancen gidan na sauka wajen Iran. Sannan na gangara layin asibiti. Na ɗan yi tafiya kaɗan na sake kiran wayarta. Ta ɗauka muryar tana rawa ta ce, "Safina, yau zan ganki ashe, bari in fito." Na tsaya inda ta ce in jira ta wajen wata makarantar Islamiyya ce. Tun daga nesa na fara jin ƙanshin turaren jikin. Na hango ta tana tahowa, gabana ya faɗi. Sannan zuciyata ta riƙa bugawa kamar za ta fito waje. Na ji duk ilahirin jikina ya yi zafi kamar mai masassara. Wata irin sabuwar soyayyar Fatima ta koma sabuwa a cikin zuciyata. Duk da yake cewa yanzu tunanin Alhaji Baba Bello ya mamaye zuciyata. Tunanin abin da ya kai shi gidan yari, tunanin ko zai fito ko kuma zai dawwama a cikin gidan yaron. Amma wannan bai hana hazazan soyayyar Fatima disashewa ganina da tunanina ba. Tana ƙarasowa kusa da ni, cikin sauri ta jawo ni jikinta. Ba ta yi shakku ko kunyar wani ya gan mu ba, ta haɗe bakin mu waje ɗaya. Sai da ta sumbace ni sosai sannan ta sake ni. Akwai wasu yara 'yan mata da suka zo wucewa suka tsaya suna kallon mu. Ta kura mini ido, kamar za ta irga ƙasusuwan da ke jikina. Sannan ta yi ajiyar zuciya da ce, "Safina, ashe zan sake ganin ki a rayuwata?" Na ce cikin sanyin rai. "Ai ke ce ma baki suna yanzu, tun da na tafi makaranta. Baki sake kula ni ba."
Ta ɗan yi shiru kamar tana tunanin wani abu. Ta waiga kamar kuma tana tsoron wani abu, sannan ta kama hannu ta ja ni ta ce, "Safina, case aka yi ban ba. Case wanda ni kaina na rasa tunanina." Ta ɗan yi shiru sannan ta ci gaba da jana. Muka nufi wani gidan tana cewa, "Yanzu ma ba zan so 'yan gidan mu su ganke ba." Na yi saurin tambaye ta na ce, "Saboda me?" Ta ce, "Saboda abin da ya faru tsakanina da Alhaji Baba a wannan dare." Ta nan yi shiru, daidai za mu shiga wani gida. Gidan yana da gate, akwai kuma karamar ƙofa. Ta sa hannu ta buɗe ƙofar, sannan muka shiga cikin farfajiyar gidan, inda ke da shukokin flowers da farfajiyar fakin na mota. Akwai wata wanda da aka ajiye. Akwai falo, sannan akwai can sashen da ke na cikin gidan. Ta ja ni muka ɗan raɓe jikin motar, sannan ta ƙara rungume ni sosai cikin jikinta. Tana rungume da ni ta ce, "Na yi missing ɗinki sosai, Safina." Ni ma can cikin raina na ji sosai cewa na yi missing ɗinta. Sannan na ce mu shiga da cikin gidan mu zauna. Ta sake ni sannan muka shiga, ta buɗe falo muka shiga. Mun samu wata yarinya wacce za ta yi shekaran Fatima a cikin falo. Tana shirma abinci kala-kala. Ga alama ita ce matar gida. Kuma amarya ce abokiyar Fatima. Kuma ina zargi ita ma layinsu ɗaya da Fatima. Yadda ta kura min ido, na ji duk na tsaro. Muka gaisa sosai, ta zo kusa da ni ta zauna. Sannan ta riƙe min hannu ta kalli Fatima ta ce, "Ƙawata, shi yasa kike ta santin wannan Safina?" Fatima ta ɗan yi murmushi, sannan cikin salo ta cire hannuna daga na matar ta ce, "Na ji dai abokiyata, wannan tawa ce ba ta kowa ba, kuma ba na iya sharing ɗinta." Ita ma murmushi ta yi sannan ta ce, "Ai ban ce ki bani ita ba. Amma dai na yaba da hankalinta da kyawunta." Daga haka sai ta tashi ta ci gaba da haɗa mana abinci da kayan ƙwalama da drinks. Muka zauna muka fara ci. Amma hankalina na wajen Fatima, ina so ta bani labarin abin da ya faru. Muna cikin cin abinci ta fara bani labari. A dan ranar da Alhaji Baba ya kama Hajiya tana kwance a jikin Fatima. Ya yi musu bidiyo sannan ya shiga ɗaki. Ya ci su dukkansu, sannan ya kira abokinsa ya ci rabansa shi ma. Daga nan ne Alhaji Baba ya yi wa Hajiya barazana zai tura mijinta bidiyos. Bayan Alhaji Baba ya buɗe ɗakin Fatima, ya umarci Hajiya ta fice masa daga gida. Hajiya da fito tana ɗingishi, alamar akwai ciwo a jikinta. Sannan ta kira direba ɗinta, yana zuwa ta faɗa bayan mota. Sannan ta riƙe kukan da ke ƙoƙarin fitowa daga zuciyarta. Direba ya ja mota suka nufi gidan mijinta da ke GRA Nasarawa, bayan gidan gwamnati. Bayan direba ya yi fakin sai Hajiya ta shiga gida a firgice, tamkar wacce aka sace, kuma ta samu nasarar kuɓuta saboda dama can sun cire kayan jikinsu kafin Alhaji Baba ya shiga ɗakin Fatima. Amma idanunta kuwa sun kumfara saboda kuka da tashin hankali. Haka kuma akwai ciwuka da ke jikinta da kafaɗarta da cinyoyinta. Wannan ta ji lokacin da take ƙoƙarin ƙwatar kanta hannun Alhaji Baba da abokinsa. Ta shigo falon gida cikin rawar jiki, hannunta na karkarwa kamar wadda aka tsoma cikin sanyi. Mijinta Alhaji Umar, babban mutum da ke cikin gwamnati, yana zaune bisa kujera yana yin waya da abokansa. Kafin mu dawo mu ci gaba, ba sauraro nan za mu dakata. A danna mana subscribe, a taɓa like ga wanda bai danna ba, kana taɓa ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun dora. Da ke cewa peace salam, mun gode.